To fa, Tinubu ya faɗi a jiharsa ta Legas, amma ya kawo Zamfara. La ilaha illallah. Kai! Gaskiya 'yan Zamfara sun ji kunya. Tinubu ya faɗi a Legas, a jiharsa ba sa yin sa. Zamfarar da take da su Bello Turji, Zamfarar da muka shekara 2 muna bidiyo muna caccakar gwamnati akan ta kai mata ɗauki. Amma sun zaɓi wannan gwamnatin ta darce ta ci gaba. A daidai lokacin da mutumin da aka tsayar zai gaji gwamnatin, mutanen jiharsa ba sa son sa, ba su yarda zai iya ba. Shekara 8 yayi yana musu gwamna. Sun fi kowa sanin kamun ludayinsa kenan. Amma suka sa a sikeli ba su zaɓe shi ba. Ɗansu ne zai shugaban ƙasa, amma su ban da su. Amma mutumin Zamfara da Sokoto da Katsina ya zaɓi wannan mutumin. Dan Allah, yaushe ne 'yan arewa za mu zama wayayyu, masu basira, masu yin komai bisa ga tunani? Peter Obi, Peter Obi shi ne ya kawo jihar Legas. Abin mamaki a nan, Peter Obi nan fa musulmi ne mataimakinsa. Kakka ce musulun musulun take ce ta ɓata masa rai suka yi Peter Obi. Shi ma Peter Obi mataimakinsa musulmi ne. Ka ji ɗaya? Na biyu, Tinubu kayan da aka yi mar, ko da a ce musulmi a wato Kirista ya tsayar a matsayin mataimaki, 'yan Legas ba sa ƙaunar shi. Ka ɗauki misali, Atiku ya ci zaɓe da kyau a jiharsa. Ba ka buƙatar sai na ce ma Kwankwaso ya ci jiharsa. Kenan mutanen garuruwan sun gamsu da su. A daidai lokacin da su mutanen Legas suka ce nasu ɗan ba su yarda da shi ba. Haba da Allah, haba da Allah, wane irin gidadanci ne? Wallahi yasa ni mutanen Zamfara da Sokoto ko, amma dai kenan bari na shiru tunda ina da kwastomomi da 'yan uwa a can. Amma ba komai. Yanzu duk wanda ya zo mana ya ce ɗan gudun hijira ne daga Zamfara ko Sokoto ko Katsina, ba laifi. Sai mu tura shi ofishin APC ya je a bashi mafaka. Eh mana, duk wanda ya zo gurin ka ya ce ka taimaka mar daga Zamfara ko Sokoto ko Kebbi, tura shi ofishin 'yan gudun, ofishin APC na ƙasa. Kawai abin da za ka yi kenan.